Tashar Kundin Shahara.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
A ina ka koyi karatun Alƙur'ani haka?
To gaskiya tun tasowa ta a gidanmu na taso na ga ana karatun addini sosai. To ba a bar ni a baya ba, ni ma an saka ni tun ina ƙarami nake karatu har izuwa yanzu.
Izu nawa ka haddace?
To, na haddace abin da na haddace, ba haddace Alƙur'ani duka ba. Akwai wasu 'yan izuzzuka a kaina.
Ya batun karatun zamani fa?
Eh, karatun zamani ina yi. Yanzu haka ina KASU a nan Kaduna. Ina karanta political science.
Me ya ji hankalinka ka fara waƙa?
Sila dalili ne ya kawo in fara rera waƙa. Shine sanadi na soyayya da na tsinci kaina a wannan lokaci. To abin da ya faru shine akwai wata baiwar Allah da na gani ina son ta, sai zamana na kasa in gaya mata cewa ina son ta. Har ina tashi in je har gidansu domin in ganta. To wata rana sai na je, sai na sa a kira min ita domin mu yi magana. Na aika wani yaro wanda ya fi ni ƙanƙanta. Da ya je ya kirawo ta ta taho, kafin ta zo sai na gudu. Aka yi haka na farko, aka yi na biyu. Rana na uku sai na ce yau ko me zai faru sai na tsaya ta fito na gaya mata me na zo da shi. Ita kuma ranar sai ta ƙi fitowa. To ta ƙi fitowa sai na samu wuri na zauna shiru ina ta jira, na kai aƙalla awa ɗaya ba ta samu zuwa ba. To rashin zuwan nan nata, wannan zaman da na yi ni kaɗai, ba abokin hira, ba abin da nake cewa, sai tunanin waƙa ya fara zuwa min kamar ana faɗa min. A hankali a hankali ina jin abin yana tun daga zuciyata har na fara fitowa da shi fili. Kawai sai na samu takarda da biro sai na rubuta abin a cikin takarda.
Wacce waƙa ce wannan?
To waƙar dai gaskiya wani abin da zai baka mamaki shine har yau ɗin nan da muke wannan maganar da kai ban rera waƙar a studio ba. Ina cewa ne, ya ke masoyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Wannan shine.
To yanzu kuna tare?
A'a. Saboda tun wannan lokacin da muka yi wannan rabuwar kuma ban sake neman ta ko wani abu makamancin haka ba.
Kana buga ƙwallon ƙafa ne?
Har yanzu nakan yi training saboda ni gaskiya ban ma taɓa ji da farko a jikina ƙwallo ba ita bace za ta zama sana'ata. Saboda na iya ƙwallo lokacin da muke ƙwallon sosai, har kuɗi ana biya na in buga ƙwallo.
Ka taɓa jin ciwo a wurin ƙwallo?
Ba zai wuce shekara ɗaya ba lokacin na koma ina training sosai da sosai. Mun zo muna buga match da wasu, ina ga bai fi minti 5 ya rage a tashi ba. To ina ga na ji ciwon da sai da ya kusa shekara ma kafin ƙafar ta koma normal yadda take.
Me ke faranta maka rai?
Gaskiya duk inda aka mutunta ni, aka daraja ni, aka ɗauka cewa, ya zan ce, aka bani wani, ya zan kira abu, aka mutunta ni, gaskiya ina samun farin ciki ƙwarai da gaske.
Me ke baƙanta maka rai?
In aka wulaƙanta ni ko aka nuna ni ba komai ba ne ko ni ba kowa ba ne ko wani abu a ƙasƙanta ni, gaskiya ina jin baƙin cikin wannan ƙwarai.
Ɗan rera mana waƙarka da ka fi so.
Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka. Wannan shine amshin waƙar.
Me yasa ka yi waƙar nan?
Eh to abin da ya sa na yi waƙar nan saboda in riƙa tunawa mutane da kaina mutuwa.
Akwai waƙar da kake shirin sakewa?
Gaskiya akwai waƙoƙi ba waƙa ba. Akwai waƙoƙi don ina ganin kamar kundi zan fitar wanda yake ɗauke da waƙoƙi aƙalla 15. Sa'annan zan saki bidiyo su ma akai akai. Su wannan ba zan ma iya cewa ko waƙa nawa ba ne, amma akai akai tunda mun saba muna sakin waƙoƙin yanzu ne za ka samu a YouTube da wasu wurare haka.
Yaya alaƙarka da Abdul M Sharif?
Eh to Abdul ɗan uwana ne, yayana. Wanda zan ce shi nake bi ma. Wasu suna ɗauka kamar ni ne na gaba da shi, amma shi ne gaba da ni.
Ana kuskuren tantance ku?
Ƙwarai da gaske ana yin haka.
Dan ina ganin ko jiya akwai mutumin da ya gani ya tsaye da ni ya ce na kalli wani fim ɗinka kaza kaza kaza, sai na gane fim ɗin da yake nufi Abdul ne ba ni ba, sai na ce masa na gode. Saboda wani lokaci ba ma tsayawa ma mutane dogon bayani, shi ma an gan shi akan tare shi a nuna ni aka gani, sai kawai ya amsa ya wuce.
Matanka nawa?
Matata guda ɗaya, sunanta Maryam, sai kuma yarana guda biyu, akwai Aliyu akwai Hafsat.
Yaushe za ka yi ta biyu?
To, wanda kai ƙasa ƙasa da murya kar a ji ka. Ban shirya ba tukunna yanzu.
Wai Maryam Yahaya budurwarka ce?
To ka san mutane su yadda abin yake zuwa musu. Rayuwar da suke gani a fim ba ita ba ce ainihin rayuwa da muke gudanar da ita a zahiri. Maryam Yahaya abokiyar sana'a ta ce.
Wane abinci ka fi so?
To gaskiya ina son tuwo da miyar kuka ko kuma tuwon shinkafa da miyar taushe.
Wane ne gwaninka a cikin mawaƙa?
Sadi Sidi Sharifai.
Su waye manyan abokanka a mawaƙa?
To zan ce akwai Lilin Baba, akwai Ado Gwanja, Ali Jita, Nura M Inuwa, Adam A. Zango da sauransu.